To tunda mun gano wannan matsalar, in ba samu haɗin kai tsakanin jihohin nan ba, abin zai ci gaba. Mene PDP ta shirya? Shin tana da wani dabara da za ta kullo da shi domin ta tabbatar cewa ana kallon alƙibla ɗaya, ba ana zama ƴan marina ba?
Yawa, kaga komai ya danganta ga shugaban ƙasa. Shi ke
Jihohi suna da independence, suna da 'yancin.
Na sani, amma shi ke nuna alƙibla. Akwai shugaban ƙasa yanzu a Najeriya da muka taɓa yi, ni dai na san gwamnati da wayo na, ban da wayo lokacin Sardauna. Daga Janar Yakubu Gowon har yanzu na ga gwamnatoci wurin 13. Ba a taɓa gwamnati da shugaban ƙasa ba wanda ke da kyakkyawan zato, wanda yana iya cewa a yi ka a yi, wanda yana iya cewa a bari lokacin. To in ba tara su bayan ya abin nan, dalilin da nake baka wannan labarin, dole shugaban ƙasa ya shigo Shigo cikin al'amarin.
cikin al'amarin.
Ba wai sai an je an kakkashe mutane ba ne kawai gwamna ya je wurin su ya ce kaza. A haɗa gwamnoni a ce ga kaza, ga kaza, ga matsaloli, ga matsaloli. Akwai ƙididdiga da wani rahoto na Inspector General of Police, MD Abubakar.
Nan ɗan Zamfara ɗin nan.
Eh, ɗan Zamfara. Wallahi in ka karanta duk ansa tana nan. Gwamnoni su haɗa kai, shugaban ƙasa ya fito, sarakuna da malamai da arɗoɗa, kowa ya shigo. Mun shiga daji mun gani, mun zauna da su, mun zauna, mun zo mun ga sarakuna, mun ga malamai, mun je wurin gwamna, duka mun yi. Wallahi wannan abu ana iya daƙile shi. Wannan abun ana iya daƙile shi in kowa ya shigo. Akwai inda soji zai shiga, amma so aiki wannan soja ba zai gama wannan abun ba. Maimakon a ta kashe kuɗi ana so jiragen A dole a zauna a haɗa.
Haɗa da sulhu.
Duk duniya ana yi. America, Afghanistan, Taliban shekara 14 tana magana da su. Ko a Vietnam suna yaƙi ana magana. Mu fa nan wannan 'yan uwanmu ne fa. Duk wani sojan aka tura shi ya je wurin IPOB, in Ibo ne, yaran Ibo ne. In aka tura soja a nan, soja za su gaya maka wannan yaƙin ne ba su so, don saboda suna yaƙi da 'yan uwansu. In Kanuri ne akwai Kanuri soja, in Bafullaci ne akwai Bafullaci soja. Saboda haka dole a zauna. Wannan ba aikin soja ba ne. Soja suna aiki kamar na ɗan sanda. Su ma da kansu suna son a zauna a yi maslaha, don ba aikin su ba ne su zauna a zauna da tebur da jama'a. Saboda haka shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa na da, Atiku Abubakar, insha Allahu zai zama shugaban kasa. Kuma abin da niyyar shi da kudurin shi a ga yadda za a yi, a turanci akwai kinetic wanda soja za su je su ta harbe harbe, akwai non kinetic. Kuma mun gwada, ina cikin waɗanda suka fito da waɗannan da aka kama a jirgin nan.
Na jirgin ƙasa.
Eh, na ƙarshe ɗin nan guda 23. Ai shine non kinetic arm. Kuma mun yi aiki da soja. Da ba dan soja ba, babu yadda za a mu shiga inda muka shiga. Soja sun ba mu lema, mun shiga, an yi magana, an fito da jama'a.
To, duk abin da a cikin tsarin mulkin ƙasar nan, constitution, a shekara na farko kuma cikin abubuwa na farko da ya faɗa shine cewa mu 'yan Najeriya mun yarda mu zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, kaza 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 kaza. To amma a halin yanzu idan akwai misali 'yan mutanen ƙasan Igbo, akwai ƙungiya wanda suke cewa su sam su sai da a raba ƙasar nan kayan tarwaɗe, kowa ya kama gabansa. Amma ƙasan Yarbawa su ma akwai ƙungiyar da aka taɓa kama shugabanta ma a ƙasan waje ne nan a ƙasashen Afirka. Su ma suna so su yi nasu Oduduwa Republic. To idan ba a samu an haɗa kan ƙasar nan ba, mutane suna ganin cewa ci gaba sai da mai gama na mai haƙi rijiya, ko kuma ƙasar samu ta yi albarka, to sai da a bakin dalali ko albarka in ba samu. To ya za ku musamman a South East yadda mutane yan Igbo suke cewa su ba sai dai a balle ko
Ba ma abin da nake gaya maka, ba ma Igbo su ba. Wato cikin kudurorin Alhaji Atiku Abubakar guda biyar. Na farko shine haɗa kan Najeriya. Ba a taɓa lokacin da Najeriya ta rarrabu haka ba tun lokacin yaƙi.
Gaskiya.
Saboda haka ba za ka yi mulkin Najeriya ba a wannan rarrabe. Na farko kenan. In ka duba ƙudurorin shi da abin da zai, na farko kenan. Kuma duk cikinsu wanda ya san Najeriya, wanda ya san 'yan Najeriya, babu wanda ya wuce shi.
A gidan shi.
Saboda irin aikin da yi.
Ba ma irin aiki ba, a gidan shi ya yi aurentakayya da mutanen arewa, kudu maso gabas da kudu maso yamma da kuma arewa. Ya san Najeriya. Kuma in ka je wurin shi, in ka je harabar shi, ana abin nan daban-daban kamar Najeriya.
mutane daban-daban
Ni na je na gani.